Wa bashir alladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kuma ya kai wannan manzo ka albishir ga waɗanda suka imani suka ayyukan kirki, cewa gare su akwai gidajen aljanna wanda ƙoramu ke kwarara ƙarƙashin ta. Ka ce wato ba a can an faɗi makoman kafirai wuta ba, to makoman mumini kuma da suka imani da Allah da wannan manzo suka bi, duk ko ina aka faɗi imani sai an haɗa da aikin kirki. Ko an ce aikin kirki sai an ce kuma da imani. In an ce kuma imani sai ka ji can an ce kad amila salihat wa man ya'tihi mu'minan, sai maza aka ce kad amila salihati, wanda ya zo masa yana mumini, don kar ka ɗauka an ji da imani an gama, sai aka ce kuma yayi aikin kirki. Yawa ranar da ainihin imanin wanda bata bai ran bata da bata imani ba ko bata aikata alkhairi a imanin ta ba zai amfane ta ba. Ranar lahira kenan aka je can dole a yi imani, amma ranar imanin in ba a yi ba kafin nan ba zai amfani mai ran da ta imani a lahira ba. Ko kuma ta je ta imanin tun a duniya ta tafi lahira da imanin, amma ba ta aikata alkhairi ba a imanin nata, to shi ma wannan imanin ba zai tsina mata komai. Duk da kaji an ce imani zaka ji an ce aikin kirki lazim, domin shi imani muktaran shi kenan ya hukunta aikin kirki. Domin ka yarda da Allah, ka yarda da manzonsa, to lazim ne ka lizimtu da aikata abin da aka zo da shi a cikin saƙon. In an ce maka kayi kayi, in an ce ka bari ka bari. Ba zai yiwu ka ce ka yarda gaskiya ne amma kuma ba za ka yi ba, tamkar ka ce ba ka yarda ba ke, sai ya zama to na'am ka an ji ka yarda din, amma ina amfanin yarda? Don Iblis ba shi ma yana da imani, in wannan imani yanzu Iblis bai san Allah ba, ya san Allah sare, ya san da ranar lahira, ya san wuta, ya san aljanna, ya sani sare. In dai wannan ne imani to shi mumini ne. Amma da aka ce ya sujada sai yaki, aka ce ya tuba ya ki tuba din, aka tsine masa. To kaga saboda haka idan mutum ya ce shi ba zai aikin kirki ba, imani kawai zai kai shi. Don haka da wasu da'awoyi na shedan aka je yana fitowa daga bakunan wasu ba'adin mutane suna cewa wai ai shi addini a zuciya ne. Alhali kuma lalle inda da gaske ne abubuwa a zuciya ne, ya karin kumallo a zuciya, ya ci kalace rana da zuciya, yamma in ta yi ma duk yayi da zuciya, duk ya ci a zuci, mu gani in zai rayu. A ce ma ba ka ci an ce ai na ci a zuciya na. Kaga yanzu ma ga ya shiga kanjamewa, yanzu aka ga yana ya golo ma yana ta turawa, addini ne ba zai yi ba, yana zuciyarsa. To wanda suka imani suka aikin kirki, gare su akwai gidajen aljanna. Aljanna na an sifata ta kamar ta sifanta yana ta zuwa da sanu a dinga ji ana ta sifata ta da wannan sifa na tajrimin ta al-anhar. Ma'anan sa shine kamar yadda muka san ma'anan aljanna shine lambu ko gona, muke gona mukan ce to, amma dai ya fi kama da lambu don shi ke da shuke-shuke da tsire-tsire kore. Don gona ana iya samun gona ma a ce mata gata nan gona ainihin a ganta busassa, kuma ana ce mata gona ɗin ko da busasshiya ce. To amma aka ce lambu, to in dai aka ganta ba ta ƙone kurmus, to ta tashi a lambu. Wato asalin ma a luga a kira ta janna, ma'anan kalman janna shine kamar rufewa. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaba, kaman janna ma'ana ya rufe ne. Daga nan ne aka sami aljani ma ake ce mashi jinnu saboda ba a ganin shi, ma'anansa sutura ne. To da da ake kiran lambu aljanna saboda itatuwa kan rufe wurin rijim, shi yasa daga nan ne asalin kalma din. To wannan kwararan ƙoramu kuma yana nufin da yadda ka san kamar a lambu akan keta hanyar magudanan ruwa, ga itatuwa ga ruwa ga wurare masu ban sha'awa kwarara, ga kuma ruwa yana kwarara. To wannan sifan gidan da Allah ya tanadi don bayansa na gargaru kenan, wato wuri ne tamkar lambu amma na zama, wato akwai ƙoramu sun kekketa ko ta ko ina suna kwarara gurin ban sha'awa, da itatuwa masu launi iri daban-daban da tsire-tsire iri daban-daban masu ban sha'awa, masu 'ya'yan itatuwa iri daban-daban, ga kuma gidaje su kuma hawa-hawa. Ko yanzu idan mutane masu sukuni a nan duniya sukan yi gidajensu a lambuna ne, ko ba alfarma, sai ka ga in an je unguwansu sai a ga duk ya cika da itatuwa duk Kowane a bashi falalin fili mai yalwan gaske. Gidajen masu sukuni kenan. Wa adatan duk inda ka je gidan unguwar masu sukuni zaka ga shi ba gidaje da tsanne tsanne ana haɗa garuwa, sai kaga tsakanin gidan wannan da wannan da tazara duk an so shuka itatuwa, wani ma har da wurin wanka da ruwa yana kwarara, da su an sa su ɗawo su da su jimina ma yana ta kara kaina da waɗansu abubuwan ban sha'awa hakan. To wannan misali ne don ita wannan aljannan, ainihin duk wanda ma ya shiga gidan aljanna wanda Allah ya tane duk mu'mine, to duk duniyan nan gaba ɗayanta ba ta wuce abin nan ɗan farfajiyan gidansa ba. Duk gaba ɗayan duniyan, duk gaba ɗayan duniyan ba ta wuce wani ɗan fili a gidansa ba. To shi ne, to akwai gidaje kuma kamar yadda ake gidaje hawa-hawa, to su gidaje ne aka gina da ainihin lu'ulu'u, ainihin kamar gidan yanzu ci gaba ya kawo ana gini da gilashi. Gidan da ya fi tsada shine na gilas, akan yi shi hawa-hawa da gilas. To shi lu'ulu'u ya yi kama da gilas, amma ba wanda ya taɓa gidan lu'ulu'u. Wani ma aka taɓa yi na lu'ulu'u? Ai lu'ulu'u ana ɗan ɗiga shi ne ɗil ko agogo ba a yin agogon lu'ulu'u. In kaga ƴan duwatsun nan ne shine akan ɗan ɗiga saboda tsadar lu'ulu'u. Sai da ɗan ɗiga shi ɗil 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 ya riƙa haske ko ai wa'yansu abubuwa a haka. To shi ko wannan gidan za a yi lu'ulu'un kuma ba na duniya ba, na musamman wanda Allah ya yi. Sannan a gida hawa hawa wanda sai ka tara hulanka kafin ka hango tsawon gidan. To kuma su ƙoramun nan ba ruwa kawai suke ɗauke da ba, abubuwan sha ne kala kala, yana yawo ne kawai, yana kwarara ne da ƙanshinsa da launinsa, yana kwarara ne. Kamar yadda Allah ya sama mana nono a nan daga jikin saniya, a can ba sai an tatso saniya ba, in ma da saniya kenan ba ta ma, ko da ita ma sai dai saniyar ado, wata saniya ta daban ta ado ba in akwai ta. Ko kuma wani babban latin ya so shi ya ce yana son saniya, sai ya ce to ai ko me kake so a aljanna sai a bashi. To wala kun biya ma ta sahi a musu wata nazar ayun. Wani yana mun ba yana cewa wai kana wai shi su ba su cin yaji, suna ta mamaki masu cin yaji, wai kana tsammanin aljanna akwai yaji? Sai ce to ai ya su an san yan Pakistan da cin yaji, sai ce to ai in dan Pakistan ya shiga zai ce a kawo yaji. Kanan kuma kaga bai rabe ma aljanna zai ce a kawo mishi yaji kawai. To kaga a ce mishi babu ne? Sai a kawo duk abin da kake so akwai. To ainihin su shi nono zai kwarara ne, ba wai daga saniya zai zo, zai kwarara ne a magudanansa. Haka kuma abubuwan sha iri iri suna kwarara ne kawai. To ka gani. Kullama rizqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi rizquna min qablu. Duk lokacin da aka azurta su da arziki na 'ya'yan itatuwa, sai su ce a irin wannan aka azurta mu da shi a da, ana cewa a gidan duniya suke nufi. Wato kenan za a zo musu da 'ya'yan itatuwa a gidajen aljanna, za su gan su iri-iri, sun yi kama da wanda suka sani a duniya. A nan sun san 'ya'yan itatuwa daban-daban, sun san dabino da lemu da ayaba da goba da gasu nan iri-iri, inabi iri gasu nan dai. To sai su sun so su yi kama da su, irin su tufaha, su gwanda, su mai gasu nan dai, kankana. Sai su ga duk wani abu ya so ya kama da haka nan. Sai ce kina ɗauko wani abu, ce ai wannan ce kamar kankana, sai a yanka, sai a ji kai duk ko kankanonin duniya aka tattara ba za su yi daɗin wannan. Sai a ji kuma daban ne dai, wato yayi kama ne da shi. Sai su irin wannan wato aka yi ma'amu shi a duniya, amma gashi kuma an zo da shi yayi kama da shi, amma a launin ya bambanta, a kallon daban sha'awa din ya bambanta da na duniya. Sai dai kila tun da sun san shi, sun san wani abu mai kashi a duniya da sifa ɗinsa, sai su yayi kama da abu kaza, amma kuma za su ga launin ya bambanta, ɗanɗanon kuma ya bambanta. Wa utubihi mutashabi, aka zo musu da shi yayi kama, wato ba wato ma'ana kaga ‘ya'yan itatuwan aljanna ba irin ‘ya'yan itatuwan duniya ne ba, za a zo musu da shi ne ya kama da shi, mai wa a sifa kawai, ba ma a launi ba, don a launin na aljanna zai fi kyau, ba ma a girma ba, amma a kamannu zai so ya ɗan kama da shi. To shi ne, walhum fiha azwajun mutahhara, kuma a cikin aljanna suna da ma'aurata tsarkaka daga kowane aibi da kazanta, ruhan wa jisma. Wahum fiha khalidun, to kuma su za su dawwama ne a gidajen aljanna din, wato mulki ne dawwamamme.
Wadda ba ranan ba su da tsoro na za su mutu ko za su fita. Shi maji daɗin duniya yana tare da tsoro biyu, ko dai tsoron ya bar duniyan, gashi yana cikin mulki da daɗi ya bari mulki da kayan daɗin ya basu, shi ya mutu, ko kuma a raba shi ma da jin daɗi, ko ma duka biyu. To a shi ko wanda ke aljanna baya da tsoro sam, baya jin tsoron zai mutu, saboda ba zai mutu ba, ya sake ba mutuwa sam. Aka yi mutuwa a nan duniya shikenan, ba su ta sake ɗanɗanon mutuwa ba in ban da mutuwan farko, an taso za a rayu ne har abada. To sannan kuma ba da ranar za a ce su fita aljanna da to ma ba ma a tsufa, in an daɗe aljanna ma ba a tsufa ake ba, ana zama a gayan girman mutum ne, wato ainihin yadda mutum ya kai daidai kammalallen mutum, a haka zai tsaya. Ba zai babu ɗan yaro ɗan ƙarami kenan mai ƙarancin wayo ko kuma tsoho tukuf tukuf. To kaga wannan ni'ima malam. Ka san anan ma akwai masu jin majiya daɗin duniya da sukan ji takaicin suna tsofewa, da har ma su ta neman yadda za su ɗanyo kuma jikin su kwaskwarima ko sa fasa tsofewa, amma dai da zaka ga tsofe, tunda ya zo a hadisi kowace cuta tana da magani in ban da tsufa. In mutum yana da ciwon tsufa sai dai ya daɗa ƙarawa, amma ba zai taɓa raguwa ba, ba da magani. Aljanna kaga ga dawaman lafiya, rai da lafiya, da ma ainihin dawaman ƙuruciya, sannan da dawama aljanna ba da ni'ima ba zai kare ba, ba ma zai ragu ba, ba ran da zaka biɗi wani abu ka nema ka rasa, ko a ce akwai ƙarancin sa yanzu, ko a ce ba lokacin sa bane. Don abubuwan jin daɗi na duniya wa'in suna da lokuta, tun ba ma da 'ya'yan itatuwa ba da yake shuka su ake, akwai lokacin da ba a samun su. To kuma ko ana samun abu ma akan sami ƙarancin sa ma, akan ci kayayyakin masarufi sun yi kaɗan a kasuwa. Kuma kaga anan duniya akan yi aiki ne a sami ladan aikin, a ce kuma kasuwa a yi cefane, a zo a sha wahala. To wajen ko duk ba haka bane, daɗin ne kawai. To ka gani, kaga gida ƙarshe biyu kenan. Ƙarshen wanda suka yi imani suka yi aikin kirki albishirinsu wannan rayuwa. Kaga wannan sura daga nan, daga farkon ta zuwa nan ta kammala maka komi. Ko nan aka ce ayyakan alkur'ani kenan yi maka bayanin komi, sai dai a tashari. Ya ga maka mutane sun kasu kashi uku: mumini tsintsa, kafirai tsintsa, munafukai. Ce to ku mutane abin da ya fi muku alkhairi ku bauta wa Allah, ba ku da wani ubangiji in bashi. Tabbas ko wannan abin da zai fishe ku kenan. Kuma tabbas wannan manzo abin da yake ga muku gaskiya ne, daga shi manzo ne daga wajen Allah, kuma ga ma yadda za ku gwada ku gani wannan alqur'ani. Sannan kuma aka ce muku to in kuka imani ku aka aikin kirki kun ji makoma, in ko ba ku yi ba za ku zama makamashin wuta. Ko ana aka rufe littafin aka ce iyakan littafin kina an gama komai, duk abin da zai zo sharhin wannan yake. Ko ka ji kissan wani annabi duk ana sharhin wannan ne, shi ma annabin abin da ya je ce musu ba ku bauta Allah, ba ku da Ubangiji in ba shi. Suka yi ta wurin kai, ƙarshe kuma suka marmace sun zama tarihi. Sai ranar kiyama wanda suka yi imani su tashi tare da annabin su je aljanna, wanda suka yi kafirce su shiga wuta. Iyakan ta kenan. Haka kuma kowane zamani, haka har yanzu maganan kenan kwara ɗaya, yi imani kai aikin kirki shine mafita. In ko baka yi ba sunanka makamashin wuta. Inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya kunyan ba da misali, wato baya kyaman yake kenan, ko baya ko ba yakan fasa ba da misali ba, ma'ana kenan. Istiya asali ma a luga ma ba imtina yake nufi asalinsa, wato hannuwa katanguwa ga barin yin abu. Shi yasa ma akan yi amfani da kalman a matsayin tsoro, kamar a ce baya jin tsoron ya kaza, sai a ce to amma dai shi kunya din ma yana da ma'ana, domin akwai wani abu wanda yake shi aibi ne, saboda haka mutum ya bai kan so yayi ba, dun ba zai so a aibata shi da shi ba. Saboda haka ma'anan kunya din kenan, ko ba lura ba aka ce saboda muka yi amfani da kunya ta wa'in wurare daban-daban. Akwai kunya mai ma'ana kyakkyawa, kunya din da mukan ce wato mutum mai jin kunya ba zai so a ga yayi wani abu ba daidai ba, saboda haka zai abin kirki kenan a wannan sigar, ko ba lura ba.
Wato kenan tunda ba aibi ne a ba da misali ba da abu kankari, to Allah ta'ala ba zai ki ba da wannan misalin ba saboda ba aibi ba ne. Ba za a ce Allah ne ke magana dangane da wannan. An ce masu fassara sun sassaɓa dangane da me asalin saukan wannan, don a cikin Alkur'ani ba a ambaci kalman ba'uda ba sai a nan. Can a baya ba a yi maganan ba'uda ba. Don haka wasu masu fassara ma suka ce ai to ko da an ce ba'uda ne a nan, amma Allah ya ba da ya ambaci kuda zubab, ya ambaci kuma Ankabut gizo-gizo. Saboda haka wannan ne wasu kafirai suka ce to menene kuma Allah yana magana har ya ce kuma kuda, ya ce kuma gizo-gizo. To sai Allah ta'ala ce Allah ta'ala yana ba da misali, ba zai ke ba da misali ba ko da sauro ne, ya kai sauro ko bai kai sauro, ko ya fi sauro, ya kai shi ko bai kai shi ba, ya ko kuma ya fi shi. Yawa. Wato kenan sai aka ba da misalin da abin da bai kai kuda da gizo-gizo ba, shine sauro, wanda ba a ambace shi ba a ko ina in banda nan akalla cikin Alkur'ani. Don haka ne ma suka kawo batun abin da ake nufi kenan, cewa wasu sun musanta me yasa aka ba da misalin Ankabut da zubab. Kuma sun ce a ai dai kawai ma'anansa shine kawai abin Allah ta'ala yana iya ba da misali da komi ba inda ya shafi zai faɗi gaskiyar da za a iya ganewa, to komai kankantan abu da sauƙinsa sai ya kawo maka kusa kusa don ka fahimta. Shine aka ba da misalin aka faɗi sauro, amma ba maganar sauro bai kamata ba ko ba lura ba. Har ma a cikin fassaran ana cewa Ibn Abbas yana cewa ainihin abin da aka ambata shi a baya shine misalai biyu na munafukai. Misali na farko, allazi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihi. Misali na biyu, aw kasayib min as-sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq. To wannan misalolin ne sai suka ci riƙa cewa yanzu to menene wa'annan ƴan misalan kuma? Wani abu wai an kunna wuta wai haske, sai kuma ba haske. Wannan da dan wani sai kuma suna dariya. Kuma to menene kuma wani wai ruwan sama yana ga duhu, ga in wai an yi walƙiya ya taka, in ba gani ba kuma ya tsaya. To wannan dan misalin Allah yake magana nan. Sai Allah ta'ala ya ce to Allah yana iya ba da misali da komin kankantan abu in dai zai sa mutum ya gane gaskiya. To sai ya kawo batun sauro. A cikin hadisi kuma ya zo cewa Allah manzo Allah yana cewa da za a ce da duniyan nan ta yi darajar fuffuken sauro, da kafiri bai sha ruwan sanyi ba. To kaga wannan hadisi ya zo haka, fuffuken sauro shi kuma wannan gayan ba da misali ne da hikima da fasaha a ciki, don ko fuffuken sauro bai da amfanin komi. Sauran ma a bakin me yake balantana fuffuken sa don Allah. Yanzu da za a yi maka cikon fuffuken sauro, a yi maka buhu buhu da shi, me za ka yi da shi? Ko matashin arziki ba zai ba. Abin za ka yi da fuffuken sauro. Sai aka ce in duniyan nan ta kai fuffuken sauro ɗaya a daraja, da kafiri bai sha ruwa ba. Kaga wato gaba ɗayan duniyan nan bata kai darajar fuffuken sauro ba ke. Shi kuma fuffuken sauro a me yake? Ba a bakin komai ba. Fuffuken guda ɗaya ko da da yawa ma yana da amfani. Ko shi na taki bisa gona. Ai sheke shi iska ɗaya za ta daidaita shi, ba shi da wani amfani. Ka gani. To ma'anan ba'uda dai kawai misali ne kawai, ba wai abin an ambaci abu ba'uda ba ne, kamar a ce wai an ce a wani wuri ne Allah ya ce sauro, lalle a nan ba ambaci haka nan ba. Wato ma'anan ba'uda a nan mu muna cewa sauro ne da Hausa, saboda galiba haka muke cewa sauro muke cewa, shi kuma sauro sunan jinsi ne. Ba ma bambancewa mu ce sauranya ko sauriya idan mace ce, mu ce kuma namijin sauro mu ce mishi shine sauro, kuma mace sauriya. Ana yin haka nan? Sai ko sauruwa. Sauro kawai ake cewa, amma da larabci ba'uda shi ma sunan jinsi ne kawai. Kamar idan sauro komai yawansa za a ce ai sauro ya cika man ɗaki, alhali kuma saurayen da yawa ba a ce masa sauraye ko saurorruka ko sauranni, sai a ce sauro kawai. Komai yawan sai a ce kai amma je ai ne fama da sauro. Kwara ɗaya kenan, da yawa kenan. Eh, to ainihin wato sunan jinsi kenan, sunan guda ɗaya da su da nufin da yawa. To ko da sauro kwara ɗaya ne, na mun ce sauro saboda da Hausa haka muke faɗi, amma ba'uda mace ce. Kuma kamar yadda binciken wanda suka san sauro suka dudduba game da sha'anin cizon malaria, sun san cewa ainihin suna cewa ainihin mace ɗin ke cizo, namiji baya cizo masan. An ce shi yana bin fulawa ne, shi a fulawa ke cin abinci, baya cizon mutum. Amma kuma yana nufin lafiya lau in kana da mazajen a ɗakin ka lafiya lau ba ne.
Domin an ce su kuma idan suka hango nama sai su akwai wani kukan da suke matan su zo. Don matan sukan ciji mutum don suna amfani da jinin wajen su yi kwai, suna bukatan jinin don yin kwai. To shi kuma in ya ga nama a kwance, to akwai wani ƙara da yake sai mata su zo. Ya ce to ga abinci nan. To akwai daga cikin ma masu faɗin cewa ainihin sauro, dalilin da aka ba da bayanin sauro cikin magabata ya ce ai shi sauro akwai wani al'amarin darasi dangane da shi. Shi yana rayuwa ne in yana fama da yunwa, ran da ya ƙoshi sai ya mutu. Wato ma'ana kaga akwai darasi da aka ba da misali da shi, wato kai mutum wato ka zama kaman sauro ke, saboda akwai darasi da wani shi idan mutum ya bi son duniya da abin to ya halaka kenan ma'ana. Shi lalle sauro in ka gan shi yana da rai, shi sauro an ce yana kwana nawa kafin ya mutu? Kwana 2 ko 3. A ina? Ai dattijon sauro kwana 3 ya gama rayuwarsa. In aka kyankyashe shi da safe kafin yamma ya zama saurayi. To kuma ya kwana 3 ai shi tsoho ne sosai sosai sai to in dai bai koshi ba to zai dan jima, ran in kai kuskure ya ce koshi to halaka kenan, an mutu. To wallahu alam, amma dai mafi kyawun fassara shine kamar fassaran da ya zo daga Imam Ja'far Sadiq, yana cewa abin da yake nufi kawai shine shi sauro abu ne wanda ake ganin shi sassauƙan abu, cewa kuma Allah ta'ala yana ba da misali da abu ƙarami ko babba, shine ma'ana kawai domin a gane gaskiya. Fa amma allazina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, su wanda suka imani ce su gane gaskiya ne daga wajen Ubangiji, misalin da ake ba su, wato aka ba da misali da wani abin da hankalinsu zai kai ga shi su tunani, kamar misalin matsalar da duk saukar naran ɗin misali, sai mai imani wannan sai firgita shi daga cewa ko kanan da Allah ya so tafi da hasken shi kenan. Ko kuma misalin wanda ruwan sama ya rutsa da shi ɗin nan cikin duhu, ga duhun dare ga duhun hadari, wayan walƙiya mal sai sai shi sai fahimci misalin da ake bayarwa, to wannan sai ƙara masa imani. Ko kuma duk misalin da Allah ya bayar, ƙarami ko babba, duk abin da ya ba da misalinsa, misalin sai ƙara ma mutum imani, shi mai imani ne. Wa amma alladhina kafaru fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masala, wannan suka kafirce kuma su me Allah yake da wannan, yake nufi da wannan misali, su kuma ba su amfana da misalin ba, maimakon su wa'astu sai su ce to ka ji wai kaza, kuma sai har ma su mai da shi abin dariya ko su izgili da shi. Yudullu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran. Haka nan ta misalolin da Allah ke bayarwa a kissosi daban-daban da abubuwa daban-daban da yake kai hankalin mutane, mai imani sai ƙara masa imani, mai hankali kuma ya hankalta ya imani din. Tunda wani ai daga yana cikin yana musantawa, in yaji ana masa bayani masu shiga jiki sai ya dan numfasa kuma ya ce a ƙara masa dai bayani. To daga nan kuma har sai ya tirin har ya zama sanadin ya imani din. To wani kuma maimakon haka nan sai shi kuma in ya dai ga cewa ya riga zartar da shawaran shi ba zai bi ba, saboda bai yi abin da ake so yayi ya saba masa ransa, shi yana ganin zai bi wani mutum ne kawai, shi kuma ba zai bi shi. Duk da ma ainihin asalin musantawa kenan. Shi yasa ma aka ce in kuna shakka dangane da wannan manzon cewa ba daga Allah ne ba, to ku zo daga cikin Alkur'ani. In kuwa ba ku iya ba, to ba za ku iya ba, ku sani cewa ma'ana daga wajen Allah ne, saboda ku ji tsoron Allah, ku zo ku bi wannan manzon ma'ana. Don su abin da suke ganin ba su zo su bi shi ba ne, don suna ganin bin shi ya mai shi shugaba. To su kuma dai duniya kawai suka sani wannan matsayin, in dai ba su za su riƙa ba za su. To su sun su me Allah ke nufi da wannan misalin? A ta wannan misalin sai ga ya cire da wasu da gudu bi kasira, ya batar da dama da wannan misali, wa ya bi kasira, ya shirye da dama da wannan misali. Wato wannan misali za a bayar sai ya ƙara mai imani imani, wanda kuma ya zartar da shawaran ba zai imani ba, abin ya ƙara ba shi haushi. Ko ba komi ita gaskiya an ta daɗa bayyana, maƙiyinta yana daɗa jin haushi, ana daɗa bayani wadda za a gane shi kuma yana daɗa jin haushi, sai daɗa ƙoƙarin yadda zai ƙaryata shi kuma. Wa ma yudillu bihi ila al-fasiqin, yawa to kaga ne ba mai bacewa da shi sai fasikai. Wannan kuma kaga ya fassara maka ma ma'anan khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, ko ba lura ba, wa ala absarihim gishawa, da kuma fi qulubihim maradun fazadakum Allahu marada. Kaga ya nuna maka cewa in ka ji an ce Allah ya yunke zuciyar mutum, sakamakon mummunan aikinsa ne, mummunan aikinsa ne yasa zuciyarsa ya yunke ya ki fahimta.
Ba shi Allah ne kawai ya gan shi yana son shiriya sai ya hana shi shiriyan ba. Tunda kaga an ce Allah yana batar da wanda ya so, yana batar da dama, yana shirya da dama da misalin da ya bayar. To sai aka ce wa ke bacewa? Sai aka ce fasikai. Menene fisk? Fita da kada. Ainihin fasaka yana nufin kharaja ne a luga. Dan da sake ce wanda ya fita daga da'a fasik, saboda ya fice daga da'a ne. A shari'a fasiki shine wanda ya saba dokan Allah, ya saba abin da Allah ya ce ya ki, ko ya ce bari ya aikata, shine fasik. Fita daga da'a kenan. Saboda kalman fisk abin da yake nufi kenan fita. To kaga ashe sai mutum ya fita da'a, in ya fita da'a ma'ana kaga zai aikata sako, abin da aka ce kar yayi yayi. To shikenan shi irin wannan miyagun ayyukansa ne zai sa ya ɓace. Domin idan aka faɗi gaskiya aka ba da misali na hankali, shi abin da zai gani shine saboda miyagun ayyukansa zai ga cewa wannan misalin da aka bayar abin da ake so ya daina abin da yake yi, wanda shi kuma ba zai bari. Saboda haka sai me zai ƙoƙarin yayi idan mutum ya ga gaskiya amma baya son ta, me zai ƙoƙarin yi? Zai ƙoƙarin ya nuna cewa ba gaskiyan bace, sai kawo ƴan su maganganu ya ƙara, ya kaji ana ma cewa kaza, sai ma ya ne ko ya san abin ba abin dariya ba ne, sai mishe shi abin dariya. In an faɗi wani abu ya ji ya gane sosai, sai nemi ya ƙwarya mai ƙwaya ma abin fassara, ya soka, ya ce kaji suna cewa kaza, kaji ma yanzu kaza suke cewa, sun ma canza yanzu, sun dawo kaza. Da ya dinga irin wannan kenan, ba kuma za ka raba shi da wannan ba, saboda ya riga ya zartar da shawara a zuciyarsa cewa shi fa ba zai bi gaskiyar nan, kuma yadda za ka yi da shi. To sai aka faɗi, aka fayyace maka su wane ne fasikai. Aka ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Su ne waɗanda suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi. Ya ce kamar nagarta ta hanyar sadar da zumunci da taimakon gaskiya, nusratul haqq. Abinda Allah ya ce a sadar sai su yanke. Wato Allah ya ce ainihin in ka ga mai kira ya zuwa gaskiya ka taimake shi, ko kuma in ka gaskiya ka taimaka mata, ko kuma kasance tare da masu gaskiya, ko abin da ya kama da haka nan, to sai ki. Ko kuma an ce ka yi nagarta ga iyaye da makwabta na kusa da na nesa da sauransu da sauransu, to duk su sun yanke wannan. Kaga fasikanci kenan. Shine sa yankewa din, suna yanke alkawarin Allah na imani da aikin kirki kenan, wanda ainihin hukuncin hankali ya nuna abin da ya kamata a yi kenan. Cewa a yi imani da Allah, a yi imani da manzansa, a yi aikin kirki, to sai su yanke wannan. Sannan kuma wa yufsiduna fil ard, suna barna a ƙasa, wato abin da aka ce kar a yi sai su riƙa aikatawa kenan. Kuma yufsiduna fil ard, suna fasadi a ƙasa a lokaci guda, da aikata miyagun ayyuka da haddasa husumomi. To ulaika humul khasirun, wa'annan su ne tababbu, su ne wa'anda ainihin shiriya da alqur'ani ne ke nunarwa da misalai daban-daban baya amfanin su. Kaga wato kenan ashe in Allah ta'ala ce katama Allahu ala qulubihim, lalle su ne suka lalace kenan ko? Yawa. Huwa allazi kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. To ya za ku kafirce da Allah alhali ku matattu ne ya raya ku, ma'ana da kuna daga rashi, ya samar da ku daga rashi, tunda rasashe kaman matacce ne, tunda ba shi kafin ka zama kana da rai da baka, a rashin ka ka zama kamar ba matacce, to sai ga ka da rai. Ka san kuma shi inda za a ce wa ya rayar da kai, wa ya samar da kai daga rashi kenan misali, zaka ce Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. In ka ce musu wai halicce ku, za su ce maka Allah. Thumma yumitukum thumma yuhyikum, sannan kuma ya matar da ku bayan wannan rayuwar da kuka yi na doron ƙasa kenan, da ba ku aka samar da ku, kaman kasamtuwan ku da can ba ku da rai kuka zamo da rai, ya zama kamar daga matattu kuka zama masu rai, sannan kuma za a matar da ku, sannan kuma ya sake tayar da ku gobe kiyama kenan. Thumma ilayhi tarji'una, sannan kuma zuwa gare shi za ku koma. Wato abin mamaki, ya za a yi mutumin da da can ba shi sai wani ya samar da shi. To idan misali da aka samar da shi shikenan sai ya fi ƙarfin wanda ya samar da shi din, Ya zan ba wanda ya samar da shi ma ba yadda zai iya da shi. Ai shi kenan sai abin da ya ga dama. Ko ba lura ba, akwai almaran Franken Monster ai da aka ce wai wani mutum ne sunan shi Franken, da al'ada ya zama karin magana a turanci, ana ce mashi ai wannan ya zama Franken Monster. An kai abu kana jin tsoron sa, kamar ka ko da wani ra'ayi ne ka fito da shi ya baka tsoro, sai aje ya zama maka dodon Franken. Franken din wani mutum ne, wai sai ya kirkiro dodo, sai dodon ya biyo shi, to sai yana ta zuba a guje. Shi dodon kuma yana cewa to me yasa ka yi ni kuma gashi kana ta gudu? Shi kuma dai ya dinga ƙarshe daidai shi dodon da ya kashe shi don ya jawo shi mai to in ba zai bayyana, ya kamata ya bayyana mashi abin da ya kamata ya yi tun da shi ya yi shi, amma kuma gashi kuma sai yana ta gudun shi, saboda haka sai ya kashe shi. Sai zama labari ne kirkirarre kamar tatsuniya, amma ya zama karin magana a Ingilishi. In mutum ya kirkiro ko da ra'ayi ne ko wani abu ya fi karfinsa, ko ya gina wani, wani ya zo fi karfinsa, ko ya jajibo wani ya naɗa shi a shugaban ƙasa, sai ya zo yana kashe shi ta haɗarin jirgin sama da sauransu. To kaga sai ya ce to wannan ainihin dodon Farankin kenan. To idan misali da ya yi ka sai ya ƙyale ka, sai ko ka fi ƙarfinsa, ai kaga shi kenan ka ce ai na fi ƙarfin ka ne, sai ka abin da ka ga dama. To shi wannan baka fi ƙarfinsa ba, zai kashe ka kuma. Yanzu ma da kake rayin shi yake raya ka, kuma zai ɗauki ranka, kuma ba ko ka ki ko ka so zaka koma gare shi ne, yana kuma da wuta da aljanna. To ya ko zaka kafirce masa? Ka san zaka tsere ne zaka iya kafircewa ko? In zaka iya tsere masa ba zaka tsere masa, zai ɗauki ranka kuma zaka koma gare shi. To ai abin mamaki ne a ce da zaka kafirce ma wannan. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawahunna sab'a samawat. Shine kuma ya halitta muku duk abin da ke ƙasa, duk abin da ku gani a ƙasa ɗin nan gaba ɗaya, ma fil ardi jami'a, itatuwa ne, tsire-tsire ne, koguna ne, ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ne, har da su mai inda ake tonowa da su koza da ƙarfe da sauransu, duk abin da ke ƙasa ɗin wanda kuke da ƙasan kanta da duwatsu da marmara da su mai, duk abin da kuke amfana da shi gaba ɗaya ai halittan Allah ne. Kai har da motocin ku da jiragen saman ku da sauransu, duk da lantarkin ku da duk halittan Allah ne. Duk ba wani abu naku, domin abin da mutum yake yana tarkibi ne, yana har haɗawa ne. Idan ka duba, in ka ga gini ya kai ya komo, za ka ga an yi da ƙasan Allah da dutsen Allah da ruwan Allah da katakon Allah da mai duk komai ne, shi ne ɗan adam ya harhaɗa. To shi kuma kanshi ɗan adam waye shi? Da hannun da Allah ya mishi, da ilimin da Allah ya bashi, da idan da Allah ya nuna mu da sauransu, duk komai da komai. In ka ga mota daga ƙarfen Allah sai roban Allah sai katakon Allah sai duk su ne dai. Menene na mutum a ciki? Babu. Jami'a. Thumma stawa ila samai fasawahunna sab'a samawat. Sannan ya nufi sama ya daidaita ta kuma sama bakwai. Gashi na ganin lokaci ya kure, amma mun sha magana akan batun istiwa'i, wanda mutane sukan ta shishigi a cikin al'amarin istiwa'i har su faɗi wayansu maganganu da suka kai miƙidarin da za a iya ce masu sun yi zarɓaɗi. Ma'anan istiwa'i a luga shi ne nufan abu. Sun mastawa ila sama'i, to a wurare dama Allah ta'ala ya ce ya halicci sama da ƙasa cikin kwana shida, sannan ya nufi sama. Ai al'arshi halitta ne da ya wuce birbishin sama da ƙasa ɗin. Ta wuce ai ainihin akwai al'arshi akwai kursi, an ce ainihin saman bakwai tana kallon saman shida, kamar yadda saman shida ke kallon saman biyar, kamar yadda ta biyar take kallon ta huɗu, kamar yadda haka nan haka nan ta ɗaya take ta biyu take kallon ta ɗaya, kamar kuma yadda ta ɗaya ɗin nan ai take kallon ƙasa, kamar yadda ƙasa take kallon ƙwayan gero. Ya to inda zaka ɗauki dunkulen duniya ka aje guda ɗaya, ka ɗauki ƙwayan gero ka aje waje guda, to girman su yadda ya ka kwatanta duniyan nan da ƙwayan gero, ko da ƙwai ne da gero ya ka gani malam? Na ba da misalin gero don an ce ƙwaya ne kawai, amma saboda mun san geron, ba gero hasatan aka ce ba, ƙwaya aka ce matsala. To ya kaga misali ka aje ƙwai da gero, wanne yafi girma? Kana bukatan ka nunka gero sau nawa ya girman ƙwai? Ka san zaka nunnunka shi ko da yawa. To ballantana kuma a ce ƙwallo, ballantana kuma a ce wannan ƙasar gaba ɗaya da muke zaune a kai, ka aje ta waje guda, ka aje ƙwayan gero. To kamar yadda Ƙasar nan take kallon ƙwayan gero, haka sama ta ɗaya take kallon ƙasa, haka sama ta biyu take ganin sama ta ɗaya, haka sama ta uku take ganin ta biyu, haka ta huɗu take ganin ta uku, haka nan, haka ta bakwai take ganin ta shida. To haka kuma kursiyu take ganin saman bakwai, haka kuma al'arshi ke ganin kursi. To in an yi sammai da ƙasa a cikin kwana shida, to al'arshi kwana nawa aka yi ana yi ba a gaya mana. Sai aka ce sun mastawa ila sai ya nufi al'arshi da nufin ya halicce ta, alhali da bai halicce ta. Nawa kwana nawa yi bai gaya mana ba. Shine ma'anar istiwa'i. Ba yana nufin zama ne a kujera ba, wa iyazu billahi. Allah ta'ala ya yi ya nisanta daga sifan jiki, ballantana har daidaita shi da wata sifa irin ta mai jiki. To shine wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma ya san komai. To kaga wato ba abin da ya ɓoye masa. Kaga da wannan ubangijin wanda zaka fi ƙarfin sa ne ko ka tsere masa, ai shikenan an ce maka imani sai ka ce an ki imani, sai ka butulce, kana da hujjan butulci, saboda kaga ka fi ƙarfin wanda yayi ka ko za ka tsere masa, ko ba ƙarfin shi ba ma za ka gudu. To shi ga wannan ubangijin naka ga yadda ya maka, shi ya maka komai, kuma zai ɗauki ranka, kuma za ka koma gare shi, kuma dubi girman yadda halittansa, kuma ya san komai da ka aikata, hadda ma kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. To wannan ne zaka butulce masa? Ka san in ka butulce ma wani basarake ko wata hukuma, sai kai abin da ba su sani ba ma, ko kamar alƙalma, ko kai wani abin da ko ka je ka tsauki lauya ya mun malƙwaya a ƙwace ka. To wannan ko Allah ya san komai, ba za ka fita ba. Saboda kaga ba abin da yake gare ka illa kawai faɗan da yafi ƙarfin ka, ka san ba za ka iya ba, sai ka sarandan kawai fa ka alkhairi. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yayin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, ni mai sa khalifa ne a ƙasa, ma'ana zan sa halifa. Cewa wannan kamar ta'alluƙin shi da abin da yake baya, kamar tuna kuma yayin wannan bayan an nuna cewa ga ainihin an kira ga mutane su bauta wa ubangijinsu wanda ya halicce su, nuna musu Allah nan kuma da ya halicce su mai iko ne kan komi, kuma ga shi gare shi za su koma. To sai ma aka faru asalin zuwan mutum ma doron ƙasa. Allah ta'ala ya fara ba da labarin yadda bayan da ya halicci Adam ya ce ma mala'iku, ya ce kafin ya halicci mala'iku Adam ɗin, ya ce zai sa halifansa a wannan ƙasa. Ana cewa halifa ɗin nan yana nufin wanda zai gurbe mai gurbin wasu ne, dama ma'anar khalifa kenan mai gurbi. In mutum ya tashi wani ya zo ya zauna a wurin sai a ce khalafa, ya mai gurbin sa kenan, ya tsaya matsayinsa. To me ya kawo batun khalifa? Dama can akwai wanda ya zauna ne, to suna ce iya akwai wanda suka zauna ne a nan doron ƙasa kafin mutane, kafin a kawo Adam. Ko kuma a khalifa wanda akan aike shi ne ya tsaya ya riƙa sauraron umarni daga wajen wanda ya turo shi, kamar dai da muke cewa jakada misali. A jakada in aka aika shi wani gari, wata ƙasa, a madadin wata hukuma, to yana bin umarnin ita hukumar ta tura shi. Saboda kan aka ce shi khalifan a nan da ya zama to wato ma'ana khalifan Allah, wato ba lalai ya zama khalifan wasu wanda sama suka zauna ba, tunda ba su ma da sila da shi. To da wato kenan shi zai zo ya zama wakilin Allah kenan a doron ƙasa ɗin, wanda Allah ya turo, ma'ana wanda Allah ya turo ya aje shi a nan, zai umurce shi ya hana shi, ya ce yayi kaza ya bar kaza. To mala'ika, kalmar mala'ika yana nufin mala'iku ne, wanda yake mu da Hausa so da muka ce mala'ika muna nufin ɗaya da Hausa, maimakon mu ce mala'iki, mala'iki ya kamata a ce guda ɗaya kenan, mala'iku kuma da yawa. To amma dan aka ce mala'ika to ƙwara da ake, kila da Hausa babu wannan taɗin ta ƙarshe, ba mala'ika to ake rubuta, kila mala'ika ne da alif a gaba idan da Hausa ne.
Wato sai ya zama ko kuma to in ka ce mala'ika in ma ya zama da taɗin kenan. To shi kenan dai wannan Hausa ce dai ana iya fahimta. In an ce mala'ika dai mala'iku kenan, an ce malak yana nufin guda ɗaya kenan, mala'ika kenan da Hausa. An ce asalin kalmar daga mal'ak ne, mal'ak, sai aka takaita shi aka ɗora ma lam ɗin wasali bisa, aka ce mala, kuma aka shafe hamza ɗin aka ce malak, jam'insa sai zama mala'ika. Kuma ma'anan mal'ak shine saƙo, mal'aka saƙo kenan, malak ko za a ce ko malika ilaihi mal'aka, ya aika masa da saƙo ke. To su mala'iku wani nau'i ne na halitta, jinsi ne na halitta na Allah ta'ala wanda ya yi su da haske, suna da jiki rarrauna mai tsananin raushi, saboda tsananin raushinsa ya zama yana iya keta sarari, yana iya keta jiki. Kamar yadda yanzu dan adam ya riga ya gano kin ba zai iya ainihin ba zai iya kurɓawa ta nan ba. Kamar mutum ya shiga can ƙarƙashin ƙasa to ba zai iya samun sabis ba, saboda ainihin web ɗin baya shiga nan. To amma shi mala'iki lalle ba abin da ke kare shi, saboda haka ya fi me web ba jejjewa ko menene web zanzaba majejjewa kenan ko mene, amma dai an san shi ne yana iska ne, ba ko iska za a ce masa, ba iska ta shaka ba, to a ce masa iska amma ba ta shaka ba. Yana iya keta abu, ma'ana yana iya keta rufi ko bango, amma kuma samammen abu akwai shi. To shi mala'iki jiki ne amma mai sassauka. Haka kuma aljani shi ma jiki ne kamar mala'iki ɗin, sai dai bambancin abin da aka yi su da shi. Shi mala'ika da haske, aljani da wuta, harshen wuta mai boruwa. Shi ko mala'ika haske, hasken kansa ba ainihin wutan da ke fito da haske ba, ba harshen wuta ba, hasken kansa. Kamar yanzu ga rana muna gani ga kuma haskenta, da ranar da haskenta duk abu ɗaya ne, abubuwa ne daban-daban. To da haske aka yi mala'iku. To su ko mutane suna da jiki mai ƙarfi wanda yake shi da an kwaba ƙasa ne aka yi. Su suna karo da jiki, jiki na iya tsare su. Inda za su shiga ɗaki sai ta ƙofa, ba za su iya shiga ta katanga ba ko su jiro ta sama ba. Kun ba su tashi saboda jikinsu ya takura su su zauna a daidai wani wuri. Shi ko mala'ika yana tashi, aljani ma kazalika. Mutum da ba tafiyansa ba lalai da kafa, yana tafiya haka ya bi kamar ta iska ya tafiyansa. Wannan nau'o'in halittu ne wanda yanzu muna tare da su, da mala'iku da aljannu a wannan doron ƙasan. Sai dai su mala'iku ayyuki suke zuwa su yi, Allah ya su don su yi wa'annan ayyukan ne, da masu rubuta ayyukan bil'adama, da masu tafiya da abubuwa daban-daban na rayuwa, kuma da masu kai rahotanni su kai labari da sauransu da sauransu, da masu rubuta takardu. To su kuma aljannu su mun yi kama da su a wajen cewa su an tsaye da su a doron ƙasa ɗin, ko da sun tashi akwai iyaka da inda za su je a sama, kuma an kallafa musu abin da aka kallafa ma bil'adama, wato na imani da aiki na gari. To shi Iblis yana cikin jimlan aljannu. To lokacin da Allah ta'ala ya ce zan ya ga mala'iku zan sa halifa a ƙasa, wato wanda zai zama lokacin kaga ba ai mutum ba kenan, wanda zai zama shi zai zauna a ƙasa ɗin ya kula ya rayu dai a ciki, kuma ya zama rayuwar nan zai yi ne a matsayin jakada wanda aka turo shi don yi ai wani aiki da za a tambaye shi dangane da wannan aikin yayi ko bai ba. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. In ba manta ba ayan ƙarshe na karatunmu na baya, Allah ta'ala yana cewa, yana faɗin cewa za ku kafirce da Allah da ya halicci sammai, ya halatta muku da abin da yake ƙasa, sannan ya nufi sama, ya daidaita ta sama bakwai, kuma ya san komi.
To kaga wato kenan halittar ƙasa, sannan kuma sai aka ma'ana yanzu aka shiga bayanin yadda ɗan adam ya zo ƙasar tukuna. Asali ka zuwa muka yi. To sai mala'iku suka ce to yanzu zaka sa wanda zai barna a cikinta, ka sa wato a ita ƙasa ɗin. Wannan duniya da muke zaune kenan shine ma'anan ƙasa ɗin. Zaka sa wanda zai barna cikinta ya zubar da jini ne, alhali mu muna tasbihi da godiya gare ka, muna tsarkake sunanka, ma'ana muna bauta maka, ba mu saba maka, amma yanzu kuma za a sa wanda zai sabo. Wato wannan tambaya ce mai ma'anan mamaki, ba ma'anan mai zai sa za a yi haka nan ba. Ga yau ce arabi kuma yanzu kamar ka ce kamar ce arabi yanzu wanda za a san nan barna zai yi, to dama ba a sa shi ba, ma'ana ke dama kawai a ƙyale shi kawai kawai mutum ya je ba ma zai bi ka ba, a sa shi abu abin ta kai ce ki a hana shi ya aikata abin da aka hana shi. To ina mala'iku suka san wannan? Mutane sukan ta magana daban-daban, wasu ce ai dalili saboda aljanu wasu sun taba zama a nan ne sai suka yi barna aka turo mala'iku suka kore su, wasu wai su wasu a ba aljanu ne suka zauna ba, wasu adata ne sunan su jan jan da jin duk daban-daban ne, jan sun zauna sai suka yi barna sai aka turo, sai aka ce to aka turo mala'iku suka kore su, shine yanzu aka ce to yanzu a kawo mutane. To lallai wannan ko kuma akwai wasu nau'in halittu da suka zauna a doron ƙasa, don yanzu a bincike binciken da ɗan adam yake a doron ƙasar nan yana ta nuna masa wa'yansu abubuwa daban-daban, ya nuna cewa lallai akwai wasu halittu da suka zauna kafin mutum. Yanzu ana ganin har ƙasusuwa, sai a fitar da ƙasusuwa, sai a fitar da wani irin halitta wanda yake yanzu dai inda da akwai shi to lallai akwai bala'i, domin akwai wani katon kadangare wanda inda zai zo gari zai ga kaman kiyashi ne, kuma lashewa zai riƙa yi kawai. To wannan lallai wannan kadangaren in yayi zamani da mutane to mutane manya manyan sun fi su kuma sun fi ƙarfin shi, amma in ba ka ba yanzu ina za a zo da wannan kadangaren ya zo gari ai shi tsaf kaman kadangare ya ga gidan kiyashi ne kawai zai shiga lasari, ina irin dinosaur ɗin nan. Kuma ma ainihin an wani kado da aka kashin sa ainihin wanda aka nuna cewa to shi wannan kadon shi kuma zai iya cin dinosaur, zai iya haɗe dinosaur girman sa yalle yadda kado na yanzu zai iya kama akuya babba ya ci, to haka shi kuma zai iya kama dinosaur ya haɗe. To shi kuma wannan dai to shi kuma kadon ka san ruwan da ya zauna ba irin wannan ruwan ba ne ko. Kuma abin mamaki da aka gan shi a wani gari ne wai shi Gadames a cikin Nijar na yanzu, wanda har na gan shi ne a hoto ana nuna, aka nuna wani akwai wani Dr. Breyer wanda ake ce mishi abin nan ya gwanince wajen kama abin nan kada da maciji. Duk inda ya ji labari ya ce bai san duk ba inda bai je ba a duniya ya kama kada, amma bai san kadan da ya fi kowanne a hamada ya gan shi inda ba ruwa. Aka nuna shi ya kwanta a kwarmin idon wannan kada ɗin, ya miƙe duk tsawonsa ya shiga cikin kwarmin idon. To wa'annan halittun yaushe suka zauna? Sai su riƙa kiran, in suka gwada sai su riƙa kiran miliyoyin shekaru. Ce to mu dai ba mu sani ba wannan wallahu alam, amma ba mu tsammanin tare da ɗayan Adamu suka zauna. Kuma har wala suna ana haƙo ƙasusuwan mutane. Sun sosai sun yi kama da mutum irin mu, amma kuma in abin da yake ɗan adam yanzu ya sami ci gaban da in ya sami kashi yana iya mai da abin da ke naman da ke jikin kashin, wato na fito da kokon kan mutum za a iya mai da sifansa yadda yake, kuma lalle kamar yadda yake da a fitar. To sai in aka mai da sifan wa'annan sai a ga cewa fuskar nasu bai kama da na mutane sosai sosai, sun yi kama da biri-biri amma ba birori ba ne, mutane ne sosai, amma kuma jikinsu lalle ya so ya kama da biri, ba su kammala kamar in yin namu ba, su da kyau irin mu, amma su ma suna tafiya da kafafunsu, ba biro ba suna tafiya da kafafu da hannuwa ba ne, kuma ba su da jela, mutane ne, wasu manya wasu ƙanana. Kuma dai akwai ruwaya ma da ya nuna cewa dai akwai jinsin mutane da suka zauna daban-daban a doron ƙasa. Adam, ‘ya'yan Adam su ne na takwas a cikin jimlar mutanen da suka zauna a ƙasa. To, wallahu alam ko wa'yancan na baya duk su ma sun taɓarna ne. Shi yasa mala'iku suka ce to me bukatan a sa maɓarnaci? Kullum a samu mutum ya taɓarna, a sa wannan ya ɓarna. Alamu da can akwai wanda suka fi shi ci gaba, sun wuce ne. Shi yanzu da ya zo sai ɗauka shi ne fi kowa ci gaba. Amma akwai sun ci gaba suka yi wa'yansu abubuwa kila aka kawar da su, Sannan sai shi aka kawo shi. To alayi halin da mafi kyawun fasara shine Allah ta'ala ya sanar da mala'iku cewa ga yadda mutum zai yi. Ya gaya musu cewa zai sa mutum, amma shi mutumin nan za a gwada shi kuma ba zai ci gwajin ba. Da yawa ba za su ci ba, kalilan za su ci gwajin, da yawan za su yi barna ne, fasa da fil ard, su yi barna, su kashe kashe kashe, su kashe kashe. To shine sai suke faɗi kamar cikin ladabi, ya rabbi, ai ba ma bukatan yin wannan, tun da yake mu muna ibada yadda ya kamata, me ne amfanin sa wanda zai zubar da jini? Kuma yana nuna ainihin zubar da jini babban laifi ne. Ya zo a hadisi cewa babu laifin da Allah ya fi ƙi fiye da zubar da jini. Za ga ainihin ma duk shaiɗan daga cikin yadda ya kan biya ya halaka mutane, ya san abu guda da in ya sa su suka yi, ya sa su a koma, kamar yadda ka sa kifi a koma tsaf, shine kisan kai. Don haka za ka ga tsaface tsaface da yawa sai a hada da kisan kai, laifuka, miyagun laifuka da yawa sai a hada da kisan kai. Kamar da Allah ta'ala yake cewa wa kadhalika zayyana likathirin min al-mushrikeena qatla awladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. In aka sa kake kai kisan kai, to ba kuma laifin da ba za ka yi ba. Komi kowane laifi da za ka yi ƙasa da kisan kai ne. Ainihin ba tausayi ba imani, ba wuje kan ce mai tausayi imani ce, to ba imani. Bayan kisan kai, kisan kai na busar da zuciya, kuma yana sa kowane laifi ya zama sassauƙa ne a wajen wanda ya kisan kai. Don haka ne masu shedanun sukan sa a yi mummunan kisan kai, kama a kashe jariri ko a kashe mai ciki, mace mai ciki, ko kuma in an ma kashe jaririn a sha jinin ko a ci nama. Duk daga cikin fasadodin da saboda zubar da jini mummunan laifi. To shi yasa suka cikin fasada fil ard sai suka keɓance wanda ya fi muni, wa yufsiku dima, zubar da jini ne. To mai Allah ta'ala ya ce musu bayan da suka nuna wannan ban mamaki, kun san ba zai yiwu a ce sun tambayi Allah ba ko sun ji mene fara ga yakan ya ce ai ga da dai, wato ma'ana sun yi wannan magana ne ta fuskacin mamaki da kuma cewa ya rabbi, dama baka sa mutum din ba, domin tun da barna zai yi. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ne ce ni ya sa min da ku sani ba. Domin Allah ta'ala yana aikata komai bisa hikima ne, baya yin abu haka nan kawai, domin akwai maslaha ga halittar mutum, akwai wani amfano naka da yawa, duk da dai zai sharri iri iri, amma ba kowa ne a sharari ba. Akwai mutanen kirki da za su yi abin kirkin da za su kai wata daraja wanda kuma mala'ika bai kai gare shi. Yawa. Saboda haka shi Allah ta'ala ya san duk da dai haka nan, tun da dai gwaji ne za a yi ma mutane, to mutum za a bashi kuma hankali, a bashi hankali da basira, a ce masa ga najadai, a nuna masa najadai, a ce wannan abu mai kyau ne yi, wannan maras kyau ne kar ka yi, in kayi wannan mai kyan ga sakamako, in kayi wannan maras kyan ga sakamako, ga hukuma. Sai ya bi son rai, ya ƙi bin gaskiya ya yi don abin da ya ga dama, ya zama shine halakar da kansa, ba laifin Allah ba. Ko kuma ya ci jaraba ya sami da daraja babba har ya fi mala'iku. Saboda haka akwai maslaha ga halittar mutum. Kuma hikiman Allah ta'ala da yawa zai koya daga ainihin fahimtar mutum da kuma mala'iku. Amma duk abin da ka gani Allah ya yana da akwai hikima ciki. Ta yiwu in ka ga wani abu kace to me yasa Allah ya wannan? Kamar me yasa Allah ya yi kunama? Gashi bai da wani amfani kuma gashi yana harbin mutane su sha zafi. Ko me yasa yayi jaba? Ba ta da kyan gani gashi tana wari. Ko in sa da tuga sun. Amma sai ga akwai hikima a ciki, ta yiwu a don ka ɗauki darasi daga halitta. Kowane abu yayi Allah ta'ala yayi bisa hikima yayi. Ba yana yin abu ne kawai ba bisa hikima ba, kawai saboda yi. Ko menene da dalili ba, amma ba lalle mutum ko mala'iku su san menene dalilin ba. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Wannan saboda siyakin karatu ya koyar da kai wannan, ko ba komai ba tiryan tiryan ake magana a ce sannan kaza sannan kaza sannan kaza ba, saboda kaga a ce wanda Allah ta'ala ya yi ma mala'iku zan aji halifa a bayan ƙasa, kaga ya nuna maka cewa lokacin ba a yi halifan ba ko Ana tunanin za a yi halifa ne a kawo shi ƙasa don lokacin bashi. To sannan wato ni ja'ilun khaliqun kenan wa ja'il zan halitta in ba. Kaga yana nufin bai yi din ba kenan. To wannan kuma maganan ya nuna an riga ma an yi. Wato an hali a wa'in surare Alqur'ani ya kawo halittan mutum, wanda a nan da yake karatun da yake koyarwa ba yana batun halittar mutum din ba ne, yana batun sa shi a doron ƙasa a matsayin halifa ne. Sai ya tsallake batun halittansa. A wani wuri ya nuna cewa ainihin halittar mutum ya yi shi ne daga yambu, aka kwaba ƙasa da ruwa, aka jajjaba jikin Adam, aka aje shi a gidan aljanna, mala'iku na gani, aka yi shekara da shekaru suna kallon shi yana bushe kafin a hura masa rai. Sannan kuma wata rana aka hura masa rai, aka hura masa rai sai gashi mutum basharan sauya kammalalle, ba jariri ba, mutum sosai kammalalle. Dama a sifan kamalan mutum din aka yi shi a tsawo da komi, sannan kafin a hura masa rai din, wato bayan da aka yi shi da kwababbiyan ƙasa, aka bar shi ya bushe ta yadda har za a yi kwankwasa shi. Shine salsalin min hama, salsal abin da ke da salsal yake da ƙara, ana iya kwankwasa shi a ji yayi ƙara saboda cikin sa haka kwankwar ne, sai an shirya komai da komai amma ba ya da rai. To sannan aka hura ran sai ya zama mutum mai motsi, mai rai, mai magana. Kuma Allah ta'ala ya kimsa masa ilimi nan take, ba tare da ya je makaranta ba. Nan take ana hura masa rai, ma farko abin da Adamu ya yi sujada yayi, ya ce Allah na gode maka da kai ni mutum na farko. Ka gani? To ya kai dai san wannan kimsashen ilimi. Sannan sai Allah ta'ala ce barka da zuwa bawa na Adam. To ka gani. To sai Allah ta'ala dun ya nuna mala'iku shi wannan halittar da zai sa a matsayin halifa ya bambanta da su. Na'am, suna bauta gare shi, amma bautan ba irin ta wannan bawan ne. Duka bayi ne, amma wannan bawan ya bambanta, yana da wani irin tasa irin khususiyat, hasa'is nasa daban, abubuwan da suka keɓanta da shi daban da irin nasu. Su bayi ne, shi bawa ne, amma su sun bambanta. To sai ya sanar da Adam sunan nakin abubuwa su duk cikin su, a wato abubuwa duk kowane abu mai sa'a'un mai jiki ne ko ma ra'ayi, sai ya sanar da Adam, wato ya sanar da Adam ilmi ke. Domin inda ma za ka ce ai menene ilmi, inda za a tambaya a ce tambaya menene ilmi, to amsa sunan naki. Don ka lura duk wani ilimi komin yawansa duk sunan naki ake ba komi. Irin concept din na ce wannan yana nufin kaza, wannan yana ko science ne yana da ko ana yi da jiki ne da sauransu, ko tarkacen duk sai an bashi suna, shi ake bambanta shi da wani abu. In ka ce a kawo maka sufana ba za ba ka wuka ba, ka gane? Saboda haka tools da ake amfani da su sai kowanne yana da suna. Haka kuma ilmummukan da yake ba su amfani da tarkace na jiki, kamar masu nazarin halayen zaman ɗan adam da siyasa da tattalin arziki. Amma tattalin arziki ma ko wanda ake ce mashi tools of economic analysis, wato tarkace sai a masa nisan daji, kamar yadda kafinta yake da su zarto da guduma da mene da mene, to haka shi kuma mai nazarin tattalin arziki yana da waɗansu kalmomi da yake ba kowane abu. Wannan ya ce hasara, wannan ya ce riba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce su ma wa'annan tarkacen da su yake gane abubuwa ke ne tantance su. Saboda haka ilimi ba wani abu ne illa sunan nake kawai. Ballantana man ilmin da ake ɗaukar ilimin muka duk daga shi ya fito. Falsafa shine uban science. Duk mantiki da su falsafa wani abu ne illa kalmomi ne ake tantance su, kowane abu a keɓe shi a cikin ɗabi'un mutum, a ce shi an faɗe shi wannan abin ake nufi. Saboda haka in ka ce ma meye ilimi, aka ce maka sunan naki, an gama. Ga bambance wannan da wannan shine ilimi. To sai aka sanar da Adam sunan naki, shi ko mene sai ya fahimce so in abubuwan mala'iku suna ta kallon su ba su san abin da suke nufi. Shi ko Adam sai Allah ta'ala ya sanar da shi wa'annan. To sun ma'arradum alal mala'ika yana nufin wa'ansu abubuwa ya nuna musu san da su, sun sai aka bijiro da su ga mala'iku.
Allah ta bijiro musu da shi da wa'annan abubuwan, sai ce faqala an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, in kuma su gaskiya ne akan cewa ba mu bukatan a sa halifa a doron ƙasa, wa'annan menene? Suka ce su ba su sani ba. Qalu la ilma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Suka ce tsarki ya tabbatar maka ba mu da ilimi sai wanda ka sanar da mu. Wato cikin wannan ba cikin jimlan abin na mala'iku suna da wani ilimi amma ba su san wa'annan abubuwan da aka bijiro musu. Innaka antal alimul hakim, kai ne masani kuma gwani. Qala ya adamu anbi'hum bi asma'ihim, sai ce to Adamu ga ya musu sunan nakin su. Sai Adamu ya gaya musu, ya ce kowanne ya ce wannan yana nufin kaza, kuma dalilin da yasa aka yi shi saboda shi in ba ya yi shi ba to shi abu kaza ba zai yi. Wannan da kake ganin shi sunansa sinadari, to shi wannan in an haɗa shi da kaza to sai ya kaza. Sai mala'iku suna ta kalla, ko mu an ce ko Hawwa ma da aka yi sai da ya musu bayani ya ce ai mace kenan, daga da ita tare da ni namiji ne ita ko mace, tare da ta za mu tafi, ita ce za ta haihuwa, za ta haihu, in ba ka in ba ta ba haihuwa. Sai mala'iku suka su kawai sun ga halitta ne, kila ma su gane da wannan wanne ne Adamu a ciki. To shi ko ya san bayani. To ka gani, to wannan Allah ta'ala kin sa masa wannan ilimin, sai ya zama shi bayanin kowane abu da aka nuna sai ce shi kaza ne da bayanin da nisa da aka yi da kuma muhimmancin da in ba domin shi ba da kaza da kaza da sawa'un ka'ina nan jikuna ne ko ba jikuna ba, wa'ansu abubuwa ne ko da yayi musu bayanai sai suka gane cewa lalle Adam yana da wani ilimi, nau'in ilimi da su ba su da shi. Su ba a jarabce su da jaraba irin wannan ba, a sa su a koya musu abu a tambaye su, su kawai akan sanar da su abu ne kawai su san shi kawai su yi shi shikenan, wanda kuma ba bai shafe su ba kuma ba su san shi ba shikenan. To shi ko wannan sai zama yana da abubuwan da ya sani su ba su sani ba. To wannan Allah ta'ala ya gwada musu, to kun ga wannan ba irin ku ba ne, halitta ne irin ku, bawa ne irin ku, amma shi ba irin ku ba ne, hanyarsa daban. Irin bautan da zai mini ba irin wanda kuke yi ba, kuma irin sakamakonsa ba irin naku ba. Wato a inda ake buƙatar mala'iki kenan, ko in ce mala'ika da Hausa, ka ba buƙatar mutum kenan, inda ake buƙatar mutum ba buƙatar mala'ika, kowane hanyar ta daban. Inda za a sa mala'iku a doron ƙasa a ce su zauna, to mai zai faru? A ce su ibada, mai za su yi? Mai zai faru? Ibadan za su yi ta tai, ko za a sami sabo? Ba su san ba za a sami sabo. To in kuma ba sabo, ina amfanin wuta? In kuma ba gwaji, ina amfanin aljanna? In ba za a in ba in da yi a faɗi, in ba zai yi a faɗi gwajin ba, ina amfanin aljanna? In zai yi kuma a faɗi a shiga in zai yi a faɗi gwajin a shiga wuta, ka gane shine amfanin wuta. To kuma in ba zai yi a faɗi sai aka ci jarabawa, in ba aljanna kuma ne amfanin take? Ko ba haka ba? Kowanne da manufan shi. Shi kuma mala'ika yanayin abin da aka sa shi ne kawai, ba zargi ba yabo gare shi, kaman sauran halittu, kaman rana da wata da taurari, duk suna abin da Allah ya ce, kuma ba zargi ba yabo gare su. Yanzu rana gashi nan tana ba mu haske, tana ba mu ɗumi, kuma ba ta latti, ba ta taɓa makara ba, kuma ba ta tawaye. Kuma ga taurari nan suna ta tafi da harkokinsu, ba su da trade union, ballantana chairman ɗinsu ya ce a yi kawai a runtumo ƙasa ne kawai da abin da zai faru ya faru. To ka gani, da a ce suna da ƙungiyar ƴan ƙwadago suna iya cewa sun gaji da aikin hakan nan, sai su ce in dai ba a biya su wani albashi ba, gaskiya za su runtumo. To duk ba wannan, su suna ta aikin su ne, ba sa su a gwaji ba, saboda haka su ba yabo gare su ba zargi. To shi ko ɗan adam za a gwada shi har ya cancanci yabo ko kuma ya fuskanci zargi. To yayin da aka nuna aka ce Adamu ga ya masa ya ga masu, falamma faqala ya Adamu anbihum bi asma'ihim, falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Bayan da Adamu ya ga musu sunan cikin wayannan abubuwa da bayanan su, suka fahimci cewa lallai Adamu yana da wani ilimi da ba su sani, kuma shi halittar sa ta bambanta da tasu. Sai Allah ya ce dama ban ga muku ba, na san abin da ya ɓoye na sammai da ƙasa, kuma na san abin da kuke ɓoya da abin da kuke bayyana da kuma da kuke ɓoyewa. Wato na riga na san komai, na san kowanne da irin yadda na aje shi, ko irin halittar da ne muku daban ne, shi kuma wannan abin da ne masa irin nasa halittar daban ne.
Saboda haka kasamtuwan kuna ibada bai kawar da bukatan a yi shi. Yin sa zai ba da wata fa'ida ta daban. Ko ya komai cikin shirin Allah da hikimansa ya yi shirin zai yi hakan. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirin. To tun yayin kuma da muka ce ma mala'iku ku yi sujada ga Adam, sai suka sujada duk cikansu, sai Iblis ya ki, ya girman kai, ya zama cikin kafirai. Wannan kuma wato bayan hura ma Adam rai kenan. To sai aka ce ma mala'iku ku yi masa sujada, sai ko duk suka yi domin girmama al'amarin Adam. Akwai magana da yawa da malamai suka ta yi a garin gane da batun wani irin sujada ne. Mu abin da muka fahimta, wasu na cewa ai ba zai yi a sujada a ƙofa goshi ba, saboda haka sun duka ne. Wasu ce a an mai da Adam din alƙibla ne, sai su dube shi su nufi Allah, su yi sujada ga Allah, don ba a sujada ga wani Allah. Ce wannan duk dai an fasara shi ne yadda Allah ya faɗa din. Ai Allah ya ce sujada, su yi sujada, su yi, sun ce ya ƙare. Idan Allah ta'ala ya ce kai ma Adam sujada, sai kai masa, wa ka bautawa? Allah ko Adam? Yawa, da Adam ne ya ce ku yi man sujada, sai suka yi mishi da'a gare shi sabanin Allah, to shine bautan Adam. Amma tun da Allah ne ya ce ai abu, to wannan ai Allah aka yi. To kuma wannan ce mu mala'iku su ma Adam sujada ya nuna an girmama shi Adam a birbishin su kenan, an fifita shi akan su mala'iku, akan su mala'iku kenan. Kuma cewa da aka yi sai Iblis shi ya girman kai, yana iya nufin kenan mutum ya ɗauka to Iblisin in shi ma mala'iki ne, malak. Sai mu ce eh a'a, yana cikin su a jimlan waɗanda suke raye kafin a Adam. Kaga akwai jinsin halittar Allah daban-daban, akwai mala'iku, akwai kuma Iblis wanda Allah ya riga ya yi shi. Kuma ana cewa shi Iblis shine baban aljannu, kamar yadda Adam yake baban mutane. Sai dai ban san wace ce matar Iblis din ba, ko an masa tasa Hawwa ne, to dai kuma dai shine dai baban aljannu. To kasantuwan yana tare da mala'iku ya shiga a cikin jimlan wanda aka umurta, ba sai an ce an umurci mala'iku da Iblis ba. Dun so da yawa akan rinjayar da mafi yawa. Idan mutane suka ji tsoro suka zuba a guje har da awaki, sai a ce duk mutane sun gudu, nan kuwa har da akuya. Saboda ba bukatan ka ce mutane da awaki duk sun gudu, saboda mutanen ka rinjayar, ko ba lura ba, saboda duk an ji tsoro an zuba a guje. An aka so da a wajen magana dangane da halittu akan ji rinjayar da yawa a ce ma fi samawati wal ard, alhali kuma ana magana dangane da mai hankali ne, ko kuma man in ana fifita hankali akan rashin hankali. Idan ana fifita hankali sai a ce man. Sai idan aka ce ma fi samawati wal ard har da mutane, ko har da mutane, alhali ba a ce ba a kiran mutane a ce musu abinda, sai dai a ce waɗanda, saboda suna da hankali. Amma ka ce abinda ke samai da ƙasa, Allah ya halicci abinda ke samai da ƙasa, ya nuna da mala'iku da aljannu da mutane duk sun shiga cikin wannan jimla na abinda Allah ya halitta sama da ƙasa. Amma nan an rinjayar da yawa saboda abubuwan da ba su da hankali sun fi yawa, sai aka rinjayar da su. Wani lokaci kuma akan ce man fi samawati wal ard saboda an rinjayar da hankali. To nan cewa mala'iku aka umarta su sujada saboda su suka fi yawa, ba bukatar a ce mala'iku da Iblis. Sai duk suka bi umarnin Allah a wajen yin sujada ga Adam don girmamawa gare shi, amma shi Iblis sai ya ki, ya girman kai, ya zama cikin jimlan kafirai. Wala Allah shine farkon kafirai din. Wasu na cewa shi Iblis ɗin nan kamar ba shi kaɗai ya tawaye ba, cewa akwai wani daga cikin jinsinsa da suka yi tawaye ne. Amma yadda aka ba mu labarin halittar mala'iku tun asali ya bambanta da na halittar aljannu.
Saboda su mutane da aljannu sakalai ne, wayanda ainihin mukallafai ne, an ba su zaɓi tsakanin su abin kirki su bar mummuna, amma mala'iku ba sa su a wannan ba, ba gwada su ba, ba sa su su zaɓi su abin kirki su bar mummuna ba. In kuma suna aka ba su daman su yi mummuna din, ba su da wannan. Su suna yin abin da Allah ya umarce su ne. La ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su ba sabawan Allah sam, wato a sifan su ba zai yi wani sabawa Allah ba sam, ba zai yi mala'ika ya saba ma Allah ba sam sam sam, saboda shi a kiransa ba a shirya shi ya iya yiwa ya saba ba. Inda ko zai yi ya saba, duk abubuwa za su wargaje. Kamar yadda misalin da nake ba da, za a ce taurari innan da ranar da sauransu suna iya sabawa, ai ka san za a komai zai rikirkice. To su da ba a shirya su akan cewa za su iya sabawa ba, za su yi kawai yadda Allah yake so, ba saba. To shi ku mutum an ba shi dama, da shi da mutum da aljani an ba su dama su zaɓa, an ba su hankali su zaɓi mai kyau su yi don ƙashin kansu. In suka ƙi ba abin da zai faru, yana nan a rubuce sai ranar sakamakon. In sun aka hana su abu suka aikata, ba abin da zai faru sai ranar sakamako. Wato ba nan take sai wuta ta zo daga sama ko sarƙa ya zo ya zarge su ya sama da su. Mutane suka wai sun sarƙa ce to aka inda gaske ne suna ta sabo ba abin da ya faru. Ce to Allah ta'ala ai ba ya san ba ku tsere miki ba, ba kai na jira. Ko da ke lokaci akan dan kama mutane, dan kamo dan kadan, ko sa ko za su ladabtu. Azabal adana duna azabal akbar la'allahum yarji'un. Wani lokaci Allah ta'ala yakan dan taba mutane su dan firgita su dawo hanya. To amma ba shine jaza'i na ƙarshe ba, jaza'in ƙarshe na nan ranar ƙarshe. To an girmama Adam ta wannan hanya, an girmama mutane, amma ba a ce duk mutum ya fi mala'ika ba, ko ba lura ba, ba a ce duk mutum ya fi mala'ika, sai dai wasu daga cikin bayansa kamar annabawa, to martabansu ya wuce na mala'iku. Haka wasu bayan Allah na gargar kuma Allah zai fifita su birbishin wasu mala'iku koma bayan wasu, sun da duk bayan sa ne, wasu ya ɗaukaka su da darajojin da ba ce duk ɗan adam ya fi mala'iki. Bal hasil kuma a cikin ƴan adam akwai kafirai, amma a cikin mala'iku fa babu kafiri ko guda ɗaya. A cikin ƴan adam da aljanu akwai kafirai, akwai mu'mini. Mu'minan cikin su kuma hawa hawa, akwai annabawa da masumai, akwai auliya waliyan Allah, akwai kuma bayan Allah mustaqarrun wa mustawda. To ka gani. Wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Sai muka ce da Adam bayan wannan waƙiya kenan da ta auku, ta girmama shi da aka yi da kuma tawayen da Iblis ya yi, sai aka ce ma Adam to zauna kai da matarka ku zauna aljanna, kai da matarka ku ci yadda kuka so ragada, yadda ranku ya so. To gashi nan abinci isasshe da yalwa, ba ma'anar ragad kenan, ragadar aishi ainihin yalwansa kenan. Ga wato ku rayu ku yi wada yadda ranku ya so, ba wani kunci, yadda kuka so, haifu shi ita ma yadda duk kuka so. Amma an sa musu doka fara ɗaya ɗaya raka, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Amma kada ku kusanci ku biyun nan, kai da matarka, kada ku kusanci wannan itaciyar. Aka nuna masa wata itaciya da aininta, ba nau'i ba, wata itaciya ce fara ɗaya, aka ce to kar ku ci daga ƴaƴanta. Ma'ana in kuka yi haka nan za ku zama masu zaluntan kawo kanku ke da aikata abin da Allah ya hana. Allah ta'ala a cikin hikimarsa bayan da ya ce su zauna a aljanna cikin nishaɗi da jin daɗi, ba sai ya zama bai sa musu wata doka ba, ba haram, komai halas ne ke. To amma sai ya ce musu banda wannan, shi kuma wannan hana su daga wata itaciya kwara ɗaya rak, cikin hikimarsa ya yi musu wannan ne domin godiya ga ni'iman da ya musu da sanin cewa shi ne ya musu. Kasan ɗan adam yadda a hali na bil adama misali, in ya zauna yana cikin abu sai ɗauka dama haka abin yake kawai, babu wani ba zai yi ma a sami akasin haka nan ba, sai ɗauka haka nan kawai rayuwa take. Kamar Wasu abubuwan da muka ɗauke su dama da'iman suna nan, so dai sai kaga ba mu cika damuwa da su ba a matsayin ni'ima. Kamar iskan shaka wanda take ga ta fi kowace daga cikin sauran ni'imomin nan, ta fi ruwa. Ruwa ɗan adam zai kwanaki makonni ma yana da rai bai sha ruwa ba, amma mintoci zai yi in bai shaƙi iska ba. Amma sai Allah ta'ala bai sa iskan nan ya zama na akwai ƙarancin sa ba, bai zama sai an tace shi a wata masana'anta an rarraba ba, da sai an tato an zuzzuba a cikin wa'insu containers ake an je an saya a kasuwa, bayan an yi aiki an sami albashi a siyo iskar da za a shaƙa a ɗan rataya. To lalle da an yi rikici da abubuwa za su wahala, a ce minti 5 baka yi, minti nawa za ka yi baka sha ruwa baka mutu, makonni in ba ruwa ba abinci samsam mutum zai yi makonni ba ci ba sha, zai iya kwana 70 har fiye ma. Ko wani mai yajin cin abinci da ya ce kwana 72 sannan ya mutu, ya ƙi ci ya ƙi sha. Amma iska minti 7 ya yawa, in ba ta mutum ya mutu. To kaga yanzu wannan ni'iman iska ba mu cika damuwa da ni'iman ba, amma muna gode ma ni'iman ruwa da na abinci da na sutura da na duk abubuwa, muna ganin cewa saboda muna ganin akwai marasa shi. Amma wani abin da muka gani wanda yake muke ganin babu ƙarancin sa, da ana dan ɗauki iska wata rana a saki, wai da mun ga muhimmancin iska, ko ba lura ba. To duk abin da yake zama gashi nan, to da aka yake gashi nan ragadan da in ya zauna aljanna sai ga cewa to ai da ma haka aljanna take, kuma dama tun asali ma haka dai rayuwa take dai, ba a rasa komai, ko ba lura ba. To sai aka ce banda wannan. To duk lokacin da ya zo wannan itacen ya dube ta ya wuce, me zai tuna? Akwai mai gidan nan, mai gida ya hana wannan, kaga akwai mai gidan ke. In ba ka ba sai ya ɗauka shi ne mai gidan. To wannan zai tunatar da shi Allah. Duk lokacin da ya ga abin da Allah ya hana ya tsallake, to ya tuna da akwai mai wurin wanda ya sa shi a gurin, sai ya gode ma ni'iman da ya masa, ya san cewa to saboda shi ke da wurin yake iko da abin, ya hana shi ma wannan. Don haka ba haka ba, wannan itaciyan ita ma cikin jimlan itatuwa ne, ana iya cewa ya ci kowanne, amma da sai ya ci kawai shi kenan, ya ɗauka ba ma tunanin ma akwai, zai ɗauka ma shine mai gidan kawai. To amma kuma dai tun da yake dai yanzu yana wuce wanda yake tsallakewa, in suka zo da shi da matarsa sai su wuce wannan. Wannan mu a fahimtar mu itaciya ce illa iyaka. Wani wa'insu fasarori da ake ji wajen wa'insu mutane ba musulmi ba, suka ta kawo fasarori daban-daban. Kawai ganin wasu suka zo suka same ni wai suna gaddama ne, wani ya ce wai wannan itaciyan wai ita Hawwa ne Adam aka hana shi ya sadu da ita, wai ita ce itaciya. Yanzu haka yanzu kiristoci haka suke cewa. Ce gaskiya a dai source ɗin addinin musulunci mai ga wannan. Har suna cewa forbidden tree, wai mace kenan, wai an hana shi, wai sai yana ta saduwa da ita alhali kuma an hana, wai shine Allah ya ji haushin shi ya fita kawai. To wannan mu a fahimtar mu itaciya ce tana da 'ya'ya, aka ce kare ci daga cikin 'ya'yan wannan, kuma kwara ɗaya ta yi ma akwai irin ta a cikin aljanna ɗin, su yana iya ci, amma in ya zo wannan ya tsallake. Ko kuma ta yi wani nau'i ne ita kenan take da dai ba lalai ne musan ko tufaha ce ko menene ba. Malale wata itaciya ka gaya mana mai zaƙin nan, mai da ƙanshin nan, ina amina an ke kiran malu, to ko da malu ne. To ba a ce ainihin ba ainihin wani nau'i ne ba, illa iyaka da ya wadatar da mu mu san cewa akwai itacen da aka cika bai ci shikenan, kuma itaciya ce da ainihinta. Saboda haka in ya zo da shi da matarsa sai su wuce, ba su ci. Fa zallakum ash-shaytanu anha fa akhrajahum mimma kana fi. To sai shaytan ya nisantar da su. Azalla yana nufin kaman ya bata al'amari kenan, ko ya santsar da kafafunsu. Azalla ma'ana shikenan ya zaulaye su, in ma muka ce ya zaula duk dai daidai masu kai da ya sa su sun nisanci wannan umarni din sun aikata, shine azalla ne. Kaman ya santsar da kafafunsu, ko ya gotar da su, ko ya nisantar da su daga abin da aka umarce su.
Sai shedan ya yaudare, ya zaulaye su dangane da ita wannan itaciya, domin ya fitar da su daga abin. Sai aka ce fa akhrajo ma, domin abin da ya faru kenan ya fitar da su, don ko da ba ana da yake ba ana baka labarin takamaiman abin da ya faru ba ne, sai sakamakon abin da ya faru ya zo. Ya zo san yadda ya zo ya same su, kamar yadda a wani saurari a Alƙur'ani Allah ta'ala ya ambaci cewa ya zo ya tambaye su ne, ya ce me yana ku cin wannan? Ina ganin kuna ta wucewa aljanna, ina ba ku cin wannan sai ku wuce, wannan me yasa ba ku cin? Suka ce Allah ya ce kar a ci. Sai ya ce ha, ya san dalili. Wannan ƴaƴan itatuwan in mutum ya ci to mulki yake samu da wamamme, ba kuma zai mutu ba san. Wato yana son ne kada ku ci, ku ci ba za ku mutu ba, za ku zauna a mulkin da baya karewa. To shi kuma ɗabi'an ɗan adam yana son sarauta kuma ya son mutuwa. Ka lura da basarake, akwai wanda ya fi ƙin mutuwa, saboda sarashin ƙin mutuwa masu nan saran ka ya daɗe. To ka gani, wato yana son mulki kuma ba ya son ya mutu. To sai shi ɗan ya san wannan, ya san ɗan da son mulki da ƙin mutuwa. Sai ya ce wannan in aka ci wannan za a yi mulki kuma ba za a mutu ba. Don aka zai illa an takuna malakai ne aka wasu ke cewa ko malakai ne mala'iku, wato ko zama wanda suke cewa in haka ne in ta kona malakai ne ya nuna mala'ika ya fi mutum ke. To gashi kuma an ce mala'ika ya ma mutum sujada, wato ku sami sarauta wa mulkin la ya bala a wani wuri, wato mulkin da baya karewa, wanda ya nuna malik kenan ke nufi, ko da malak ɗin ya zo a kira. Wato sai ce masu ai dalilin da yasa ya hana ku, in kuka ci mulki za ku samu kuma ba za ku mutu. To sai ainihin ransu ya biya ga ainihin wannan mulki ɗin da kuma wannan rashin mutuwa ɗin da wama ɗin. Saboda haka sai suka manta da umarnin Allah. Wato ka san a yayin da suke ci ɗin ba sun ce bari mu saɓawa Allah ba ne, a'a, a lokacin da suke ci ɗin sun yi tunanin mene abin daɗin da zai biyo cin mulki da rashin mutuwa. Sun manta da cewa mai abin ya ce kada a ci, sai su ci. To sannan sai ya zama sanadiyan aka fitar da su daga wannan aljanna da su da gaggawa. Don muna ganin shi mala'ika ya shi da shi da tun farko shirin Allah bai yi niyan cewa Adam da ‘ya'yansa za a haife su a cikin aljanna ba ne. Kuma aljanna nan da muke magana, muna maganan aljanna ce wadda za ta zama makomar bayan Allah na gargaro gobe kiyama bayan tashi daga mutuwa. Ba wai wani lambu ne a doron ƙasa ba. Yawa, akwai wasu masu saura kamar dai a tsakai wannan shararre ne a tsakanin Kiristoci, suna tsammanin wani lambu ne a nan duniya, amma suna cewa sun san yana nan a wajajen Saudi Arabia ɗin nan lambun, amma yanzu ba shi, kila ya bubushe. Sun ɗauka da yake an ce har ma suna cewa Garden of Eden, wato aljanna, jannatu Aden kenan, jannatu Aden kenan. Sun ɗauka wani lambu ne a doron ƙasa, amma mu abin da muka fahimta suna ne da ya ce masa aljanna, suna aka bashi, amma nan ne zai zama makoman bayan Allah na gargaru su dawwama. Nan ne kuma aka zaunar da baban mu Adam kafin a kawo shi nan doron ƙasa. Saboda haka tun farko ma Allah bai shirya cewa a aljanna zai zauna ba, tunda inda aljanna ya niyan zai zauna, mene ma'anan inni ja'ilun fil ardi khalifa? Kaga dama zai zo ke ko? Sannan kuma in ya zo zai rayu a nan ne shi da 'ya'yansa. Amma zaman aljannan da ya yi ɗin nan wanda shedan ya kore shi, to ya zauna ne zaman temporary. Sai dai da ba don shedan ya kawo wannan ba, da ya ɗan zauna ya ɗan yi wada. Kamar ainihin a ce ainihin an baka kaje wani masaukin shakata a ce to ka dawo da wuri, an yanke hoton misali saboda kayi wani abu ko ba lura ba. Da dai ya zauna a aljanna amma ba da ya dawo ma'anan ba. Amma mu dai fahimta mu lalle aljannan nan a sama take, ba a nan duniya ba, a nan ƙasa ba. To ya yi musu haka nan ne don ya fitar da su, sai aka ce ya fitar da su, to ya riga ya fitar da su. Fa akhrajahum mimma kana fi, ya fitar da su daga abin da suke a ciki na ni'ima. Wa qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu. Kaga ihbitu yana nufin ku sauka ne, kaga yana nufin suna ina kenan? Suna sama kenan, wato ba a nan ƙasa ba ne. Da ainihin a nan ƙasa ne sai a ce ukhruju, Ko ku fita inda ainihin wani to amma sai aka ce eh to ku sauka, wanda yake nufin yana sama ke, wato a nan da nan yanzu ku sauka. Amma sai ya zo da jimlan da sigan jimla ihbitu wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce ku sauka gaba ɗayan ku, ku zama maƙiya juna. Wato wannan ɓangaren da wannan ɓangaren ba ku ga ba kwa kaunan juna, mukan ce da wasu abokan gaba, masu gaba da juna. Ba sai yadda za a yi gaba kuma a dace da abuta ba. Bai kamata a ce abokin gaba ba, sai dai a ce bagabe, saboda ainihin gaba kawai yake ya ina ya zama wani aboki. To shikenan, ku zama masu gaba da juna. To su wane da wane kenan? Wato da Iblis a nan kenan, Iblis da Adam, Adam da matarsa a ɓangare guda. To kuma wannan yana nufin har da ‘ya'yansu, zuriyansu gaba ɗaya, wato ma'ana jinsin mutum kenan, mutane a ɗaya ɓangaren. Ɗaya kuma ɓangaren Iblis da nasa ‘ya'ya, su ne aljanu. To wannan ɓangaren ya zama abokin gaban wannan ɓangaren. Amma me da yake abu wannan yana gaba da wannan, Iblis yana gaba da Adam, har ma ya sa shi ya san yadda ya kutun kutun da ya fitar da shi aljanna. Saboda haka zai ƙoƙari ne ya zo ya batar da 'ya'yan Adam. Da amma ba za a samu waɗansu mutanen da ba za su bi Iblis a yunkurin da yake wajen batar da su ba. Kuma za a sami kuma 'ya'yan Iblis waɗanda su kuma ba za su bi tafarkin Iblis ba, su kuma za su bi tafarkin Adam. Wato yanzu mutane za su zama, ba halittar nan za su zama jinsi biyu, Adamawa da Iblisawa. Su wane ne Adamawa? Wanda suka bi Adam, tafarkin Adam na biyayya ga Allah. Don Adam lokacin da ya ci wannan itacen ya bakin ciki ya ta kuka, ya nemi Allah ya yafe masa, ya koma ga Allah da tuba, ya bi tafarkin Allah bai sake saba masa ba. To Adamanci kenan, wato ba jinsin halitta ba kenan, jinsin aƙida kenan. Aƙidu yanzu guda biyu ne, da adamanci da iblisanci. Imma kai ba adami ne ko kai ba iblisi. Idan wato wanda ya zama ba adami ya bi sunan Adam kenan, ko da shi aljani ne. Wanda ya bi ya zama iblishi, to ya bi ya iblisanci kenan, ko da shi mutum ne, shi shaidani ne, ko da mutum ne shi. To ba dukum da ba'dan ado ɗin nan, adawan nan akan aqida ne ba akan jinsin halitta. In ba ka ba da sai mu ce da mutane da aljannu abokanan gaba ne. Haka ne? Sai mu ce a'a, da mutane da aljannu ba lalai suna gaba da juna ba. Gaban ba kabilanci ne ba, aqidanci ko ba lura ba. Akan aqida ne ake gaba din. Saboda wanda ya bi hanyar Iblis yana son wanda za su tafi wuta ne, shi ko wanda ya bi hanyar Adam yana son wanda za su haɗu ne su je aljanna inda aka koro Adam. Adam hankoronsa ya koma gidan da aka koro shi. Shi kuma Iblis yana ƙoƙarin ya ga ba za su je nan ba, saboda shi an tsine masa albarka, ya san wata zashi. Innama yad'u hizbahu la yakunu min ashabin nar, la yakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran rundunansa ne don su zama yan wuta. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Kuna da matabbata a nan doron a ƙasa, wannan doron ƙasa, da kuma jin daɗi na ci da sha da rayuwa kenan ya zuwa wani lokaci. Yana nufin za ku rayu kenan kafin mutuwa. Wato da ku mutane da ku aljannu, ku je ku zauna a doron ƙasa, kuma ku zama masoya da magabta akan aƙida. Ku rayu ya zuwa wani lokaci kafin ƙarewan ajalin kowannen ku, domin za a sake dawowa sai a yi hisabi, a tantance a ga wa kuma za shi ina. Daga kaga wannan yana nufin kenan daga cikin ƴaƴan Adam akwai wanda za su koma tare da Adam ɗin gidan da aka koro shi, saboda sun zo an gwada su sun ci jaraba. Daga cikin kuma ƴaƴansa akwai wanda za su bi Iblis su raka shi wuta. Daga cikin ƴaƴan Iblis akwai wanda za su bi Adam wajen raka shi koma aljanna ɗin.
Daga kuma cikin ‘ya'yan Iblis akwai wanda za su bi babansu a aƙida su raka shi wuta. Wato kaga gaban ba ƙabilanci ba ne ko? Yawwa. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sai Adam ya karɓi kalmomi daga wajen Ubangijinsa, ya gamu da kalmomi, wato aka bashi kalmomi kenan. Sai Allah ya karɓi tubansa. Allah ya koya masa abin da zai yi, ya koya masa a cikin ya zo ruwa ya cewa Allah ta'ala ya koya masa ya tawassuli ne da ashabul kisa. Nan ya ce fa alhamahu Allahu kalimatun tawassala biha ilayhi an yakfira wa yasfaha. Wa fi riwayatin an ahli bait alayhi salam anna hadhihi al-kalimat asma'u ashabil kisa alayhi salam. Tawassuli ya zuwa ga Allah shine tsanantuwa ya zuwa bi ta hanyar wani aje gare shi, ta hanyar shi wanda yake karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Idan Allah ta'ala ya riga ya tsara abin shi, shi ya shirya abin shi, ba a tambayarsa dangane da abin da yayi. Su ko mutane ana tambayar su, in Allah ya abin sa kawai ka tsaya a yadda yi, kar ka ce me yasa yayi hakan. Don abin da ya kawo ƙarshen Iblis ke. Me ya halaka Iblis? Ya ce me yasa Allah ya kaza? Da aka ce ku yi sujada ga Adam, duk sai aka yi, sai aka ga bai yi ba. Sai Iblis, me yasa kai ba kai sujada ba yayin da na umurce ka? Sai ce ai bai kamata a ce na yi sujada ga mutum wanda ka halitta daga yanku ba. Da yanku ka yi shi ni ko da wuta, kuma wuta ta fi ƙasa daraja. Saboda haka bai kamata wannan darajar da aka yi min kuma a kaskanta ne, a ce wani ya fi ni. To sai Allah ya tsine masa. Har baya ba shi dama ya tuba, ba ya ce nan take shikenan ka zama tsinanne ba. Sai ce ya Iblis, ba haka ake yi. Ni ne halitta na, ni na tsara abina yadda nake so, haka na yi. Saboda haka wannan abin da kai ba Adamu kai ma ba, ni kai ma, tunda ni na umarce. Saboda ka tuba in yafe maka, ka koma kamar yadda kake, kamar baka yi ba. Sai ce shi ba zai taɓa tuba. Don wannan gaskiya ba a yi adalci. Nan ya tuhumi Allah da zalunci. Shi yasa a aqidan Ahlul Bait ana cewa lazim ne in bayan ka imani da Allah, abu na biyu shine kai imani Allah baya zalunci. Dole ne cikin aqidan imani dole ka yadda Allah baya zalunci. Duk abin da Allah ya yi daidai ne. Lazim ne kai wannan. Don haka imani da Allah da adalcinsa. Na'am, kada iya cewa adalci sifan Allah ne, sai mu ce maka eh, amma wannan sifar ta sha bamban da sauran sifofi. Domin rashin imani da wannan sifar ne ya zama sanadiyan halakan Iblis. Iblis bai imani da Allah ba? Za mu ce yayi, amma me yasa ya zama kafiri? Ya ce Allah ba adali ba ne. Shi yasa in ka yarda da Allah, sai kuma ka yarda Allah ɗin nan adali ne. Saboda duk abin da ya hukunta ka yarda. Baka da ba batun cewa me yasa Allah ya kafa. Wanda suka ki imani da manzo Allah sun ce me yasa ya zama shi aka aiko. Wanda suka ki bin a'imma sun ce me yasa su ne za su gaji annabi. Shine dalili. To kuma ina ruwanka, ba Allah ne ya cire abin shi ba. Haka Allah ya so, haka ya tsara abin shi kenan, naka bi ka fita, in kuma ka ja ka halaka. Sa dole ka imani Allah adali ne. Bayan ka yarda da akwai samun Allah, da yawa mutane sun yarda da Allah. Iblis ma yarda da Allah, inda imani da inda akwai, ka san akwai Allah shine imani da Allah, Iblis ma mumini ne. Go ba lura. Amma Iblis yana ganin cewa Allah ba adali ba. Wa iyazu billah. Don haka ne da Allah ya hukunci sai kiyar. To kaga Adam shi kuwa inda ya bambanta kenan da Iblis, shi ya yarda da abin da Allah ya hukunta. A cikin ruwaya an ce da yayin da ya sujada ɗin nan ya gode wa Allah da ya halicce shi, ya daga kansa sama haka, sai ya ga wa'insu kalmomi suna haske a sama kamar wata da rana. Ɗaya an rubuta la ilaha illallah, ɗaya an yi an rubuta Muhammadu Rasulullah. Sai ce ya rabbi, wane ne wannan da na kagwa ma sunan? Ni ko wani mutum ne kafin ni? Sai Allah ta ce ya Adam, kai ne mutum na farko. Wannan da ka ga na gwa sunansa da nawa, ɗanka ne da zai zo a ƙarshe, amma domin shi ne komi.
Shine sai aka ce Adam, sai Adam ce ya rabi rubuta min wannan la ilaha illallah din a ɗan babban ɗan yatsa na dama, Muhammad Rasulullah kuma a ɗan yatsa na sai aka rubuta mashi zanen hannun, sai ya sumbance shi. Kuma da aka kore shi aljanna sai ya dinga sumbanta ya to kai Muhammad Rasulullah, Allah ya saka zo ka cece ni, ya sumbanta. Ka gani? To sai aka koya masa ma in yana son a karɓi tubansa ya ce ya Allah na gamar da kai da Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Hussein, ka yafe mani. Yana yin haka sai Allah ya yafe mashi. Allah ne ya koya masa ya ce in ka ga mutane na nawa na kaina, in ka bi ta hanyar su tsaf. Wannan ko ta tarihi ya nuna an tsinci wani allo wanda aka samu a jirgin ruwan Annabi Nuhu. Shi Allah akan yi hotunan shi a wasu abubuwa, za a ga hoton sosai, akwai tawassuli da asabar kisa. Shi Allah har yanzu yana nan, wanda shi ma yayin da Adam, a yayin da Nuhu yake kan jirgin nan, shi ma tawassuli ya riƙa. Amma wanda ya ce ba tawassuli, ko iyazu billahi za a yi tawassuli ba shi, saboda Allah ta'ala ko wanda ya fifita cikin bayansa. In ka ce kai sam kai tsaye ne za ka je ba ta wajen su za ka je wajen Allah ba, ba da ƙoƙari ai ba ka kai ma yanzu ka bi sunnan Iblis kenan. An ce ayi tawassuli da Adam, ya ce an kiyaye din, ko ba haka ba? Kai ma aka ce kai da bayan Allah na garguci an kiyaye din, ba shi kenan ba. Tafi ganda kai ga babanka nan muna karanta labarin shi Iblis, Allah ya sauke. To dai ko Allah ta'ala ya bashi wa'annan kalmomi sai ya kira Allah da wannan fataba alai, Allah ya karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim. Allah mai karɓan tuba ne mai tu abin nadama ga aikata laifi da niyan ba za a sake aikatawa ba, da barin laifin, wannan shine tuba, shine kuma abin da Adamu ya. Da yake Adamu ya san inda ya fito, a cikin ruwaya an ce ya shekara 100 yana kuka, ya san ni'iman da ya baro, har ma kuma ya tsunko wani ɗan ‘yan sanduna haka ɗanyu na aljanna ya zo da shi duniya. Ko da lokaci yana riƙe da wa'annan ‘yan sanduna, har ma ya wasiya in ya mutu a sa mashi wa'annan ‘yan sanduna a cikin likafaninsa. Don haka ne ma ya zama sunna a yi haka nan, har ga kowa da kowa tsinci wa'yansu ‘yan sanduna ɗanyu a sa a likafani a naɗa mutum, a sa a mai da shi a sa shi, saboda sunan babanmu ne. Ya shekara 100 yana kuka saboda ya san abin da ya baro, yana nadama. An nadamu alama fa. Yanzu mutum ya laifi ya nadama kan yayi, kuma ya daina laifin, kuma ya niyan ba zai sake ba, wannan shine tuba. To sai Adam ya nadama, kuma Allah ta'ala ce in kana son ka komo kyakkyawan komawa ga abin da za ka yi, ka nemi ka roki Allah ne, sai ya koya mashi yadda zai yi roƙon, sai koyi sai an samu shi. Ana samun da babban daraja da tuba fiye da wanda za a samu in ma ba a yi laifi ba. Amma ba kar a ce za a yi laifi don a tuba. Yawa, ko ba lura ba. Kada shi dan ya sawara maka cewa tunda haka ne yi laifin ka tuba. A'a, kar ka yadda. Laifi kan ko dan ƙarami ne nisance shi, amma in ka yi laifi ko babba ne, kar ka yanke ƙauna daga tuba wajen Allah. Yi bakin cikin wanda ka aikata, bari aikatawan, koma ga Allah da tuba. To kuma tunda ma ka san formula, in Allah ya buɗe zuciyanka ka gano da suwa ne zaka haɗa Allah da shi, to haɗa su da shi, haɗa shi da su kai zai je, haɗa Allah da su, to insha Allah zaka ga ijaba. Qulna bitu minha jami'a, muka ce da Adam da matarsa a ɓangare guda, mutane kenan, da kuma Iblis ta ɗaya ɓangaren, muka ce ku sauka duk cikan ku daga wato daga aljannan ku sauka kaske. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk lokacin da shari'a ya zo muku daga wajena, wanda yake nufin kenan, kaga wannan kamar ana hidabi da duk mutane ne gaba ɗaya har da zuri'ansu, wanda yake nufin daga lokaci zuwa lokaci shari'ar nan zai riƙa zuwa, wato Allah zai riƙa aiko annabawansa ɗaya bayan ɗaya daga lokaci zuwa lokaci. Bayan an sami fatara ta rashin annabawa sai turo annabi ya cire da mutane. To duk lokacin da shari'ar ta zo, to duk wanda ya bi shari'a ta, to babu tsoro gare shi wanda suka bi shari'a kenan, kuma irin waɗannan ba za su yi bakin ciki. Wato kenan kaman ku tafi ƙasa ku rayu, amma daga lokaci zuwa lokaci zan riƙa aiko manzanni.
Kuma kamar ana magana da Adam duk da shine baban mu, amma kamar ana magana da zuri'an shi ko yawa, kaman jinsin ku kuje wannan, kaman Adam zai ga ma ƴaƴansa wannan wasiyan cewa to duk lokacin da kuka ga Allah ya aiko manzo, to ku bi, shine mafita gare ku. Daga lokaci zuwa lokaci kuma Allah ta'ala yana aiko manzanni har ya zuwa ya cika da na ƙarshen su, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam. To duk lokacin da Allah ya aiko annabi, to bi abin shi shine fita, wanda ya bi shi ba tsoro ba zare ne gare shi. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar, wanda ko suka kafirce suka karyata ayoyin mu bayan an aiko manzo ya zo da su kenan, sun yi irin na Iblis kenan. To ulaika ashabun nar, wa'annan sunan yan wuta, hum fiha khalidun, su ne kuma masu dawama ciki. To da yake karatun da ya koro amma lokaci ma ya kore, insha Allah za mu tsaya nan. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka tabbatar da mu akai. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اطبنا وارحمنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. اللهم ما انكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق باذنك، فانك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم.